إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba alhazai masu girma, masu daraja, wanda suka zo suka bar duk abin da suka mallaka a can garuruwansu domin su zo wannan ƙasa mai tsarki su sauke farali. A bayanan da muke a baya, mun yi bayani akan abin da shafi ziyaran wuraren da ake ziyara a garin Madina, asalin kama daga kan kabarin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da masallacinsa da kuma masallacin Kuba da kuma Shuhada Uhud da kuma guri na biyar, shine abin da ake kiransa wato makabartan Baqi. Wannan mun yi audio a kansa, mun yi bidiyo a kai, wanda yake so ya iya komawa. Sa'annan muka yi bayani akan umara, cewa idan mutum ya zo zai yi wato tamattu'i. Mun san cewa galibin alhazanmu in sun zo wannan lokacin aikin haji, abin da suke yi shine suna yin tamattu'i ne. To saboda haka bayanin mu ma mun fi ba da ƙarfi akan tamattu'i. To shi daman tamattu'i mutum sai ya yi umara tukunna ya sauke gaba ɗaya, kamar umaran da aka saba yi a kowane wata, sawa'un cikin Ramadana ne ko kuma cikin abin da ya shafi Almuharram ne, kowane ma wata irin dai umaran ake yi. To haka in ka zo abin da ya shafi aikin haji ma za ka yi tamattu'i, to sai ka yi wannan umara ɗin. Abin nufi dai ka je ka yi harama, ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, ka yi aski. To idan mutum ya gama wannan, wato a Makka kenan, to nan kuma zai zauna yana zuwa masallaci mai alfarma yana sallah. Wannan sallolin suna da muhimmanci, suna da falala ƙwarai da gaske. Wato kaman kana da lada 100,000 ne, kaman kana da lada 100,000 kowace sallah guda ɗaya. Idan ka yi lissafin sallah guda ɗaya kuwa, to kaman asalin ka yi shekara 55 da wata 6 ne sallah ɗaya idan ka yi a masallacin Makka. To wanda yake ba a masallacin Makka ɗin ba, sai ya yi shekara 55 da wata 6 kafin ya kamo ka a sallah ɗaya da kai a garin Makka ɗin nan. Hakan nan in kuma ka yi sallan kwanaki, in ka yi sallan kwana ɗaya, ina nufin salloli guda biyar, to zai zama kenan in mutum yana so ya kamo ka zai sallah a wata masallaci, sai ya shekara 277 da wata 6 kafin ya kamo ka. Shekara 277 da wata 6 kafin ya kamo ka. To kaga mutum ba zai yi wasa da ibada a wannan gurare masu albarka, masu alfarma ba. To haka ake so ka dinga wannan ibada, sawa'un ka je da wuri ko kuma ka je a farkon wato Zulhijja. To haka kenan da ka samu ranan farko, rana ta biyu, rana ta uku, har zuwa ranan takwas. To ranan takwas tana yi, ana kiran wannan ranan yawmut tarwiya, wato rana ne da ake asalin yin guzurin ruwa. Wato ma'anan tarwiya shine ƙoshi da ruwa. Ana guzurin ruwa ne domin a tafi da shi can farfajiyan Mina, a je a zauna a yi zaman dirshan, ana jiran mene? Ana jiran washe gari, wato Arfa kenan. To wannan zama na fita Minan, yau da yaushe ake fita? Ana fita ne da hantsi, wato da safe kenan ake so a fita. Yaya mutum zai ɗauki haramin aikin haji? Yanda aka ɗauki haramin umara, haka ake ɗaukan haramin aikin haji. Mun faɗa cewa mutum zai abin da shi zai kawar da kazanta in yana buƙatan kawarwa, misali kamar farce, kamar wani gashin da yake buƙatan kawarwa, to babu laifi ya kawar da su. Sannan ana buƙatan ya yi wanka, sannan ana buƙatan ya sanya turare a jikinsa, sannan ana buƙatan ya ɗauko ihraminsa ya ɗaura. In ya ɗaura ihraminsa, to shikenan kuma sai ya kawo talbiya, sai ya ce labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma hajjan. Shikenan sai ya fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Shikenan zai dinga maimaita talbiya ɗin nan. Mun faɗa cewa talbiyan nan shine kaman ado da gishiri da asalin abin da ke ƙara ƙawata, ya ƙara yawan lada na aikin haji. Ba a wasa da shi.
Ana so mutum ya ɗaga muryansa da talbiyan nan domin ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Khudhu anni manasikakum", ku koyi aikin hajjinku a gurina. To shi kuma ya kasance yana ɗaga muryansa da talbiya, musamman ma Allah ya aiko mala'ika Jibrilu yake cewa ka je ka faɗa wa Annabi ya umarci sahabbansa su ɗaga murya da talbiya. Saboda kenan ana ɗaga murya da talbiya gwargwadon iyawa. To idan aka zo, a bisa ga yadda aka saba, motoci za su zo domin su ɗibi 'yan uwa alhazai domin a fita wannan filin Mina ɗin nan. To ɗan uwa alhaji, idan za ka fita filin Mina, ana buƙatan ka sai yar tabarma in abin da ko da yake yanzu an samu ci gaba sosai, akwai abin da shafi shimfiɗu, an ma gyara gurin fiye da yadda yake a baya. Amma abin da yake a baya da sai mutum ya sai tabarma gurin abin da zai na ɗan shimfiɗa na kwanciya. To amma yanzu akwai katifu a gurin, na ga yanzu ma har da gadaje ma aka sassa. Allah subhanahu wataala ya ƙara, wato kare wannan gari mai albarka, ya ba su dacewa da tabbata akan asalin mene, akan hidima wa addinin Musulunci. A idan aka je zaman Mina nan, zama ne kawai na ibada. Ba a ce wai mutum ya yi azumi ba, ba a ce ko mutum wai da daddare ya tashi yana kiyamun laili ba. Abin da ake so kawai shine a zauna a huta, ana jiran washe gari, domin washe gari aiki ne babba, wato ranar Arfa. A wannan zama ba a so mutum ya yawaita taɗin duniya. Ana so zama ne da za a yi na asalin kusanci zuwa ga Allah, ana tunawa da ranar ƙarshe, ana tunawa da ranar kiyama, ana abin da ya shafi talbiya. Mai kabbara yana kabbara, "Allahu akbar, Allahu akbar." Mai talbiya yana talbiya, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak." Har zuwa abin da ya shafi lokutan sallah idan suka yi, to ana yin sallah ne asalin kasaru ake yi, amma ba a haɗa tsakanin salloli guda biyu. Bi ma'ana ana kasaru amma ba a jami'i. Sallan azahar da ita ce za a fara yi a wannan gurin, to akan yi sallan azahar ne a raka'a biyu, la'asar ma raka'a biyu, magariba fa ita ba a mata kasaru, sai a yi ta raka'a uku kamar da aka saba yi. Sallan isha kuma sai a yi ta raka'a biyu. To ana sallan isha ana so ka nemi guri ka kwanta ka yi bacci, saboda washe gari akwai mene? Akwai babban aiki, ranan hajji, yawmal hajjil akbar, wanda Annabi ke cewa shine ranan aikin hajji babba, wato ranan sallah, abin ranan Arfa kenan, ranan Arfa kenan. To wannan fita Arfa din bisa ga sunna shine ana fita ne yayin da asalin ake sallan asuba, rana ta fito, rana ta fito, wato lokacin hantsi kenan. Shine sunnan da Annabi ya sunnanta a fita, wato aikin a tsayuwan Arfa a wannan lokaci din. Har wasu malamai suna ganin in mutum ya fita da daddare da nufin cewa wannan fita da daddaren shine ibada, to wannan ya aikata bid'a a cikin addini. Amma in ya zama cewa wato lalura ce ta kama shi, ba zai iya fita da safe din ba, ko kuma saboda cunkoso ko na kama da wannan, to wani suka ce babu laifi a kansa, saboda shi kwanan Mina din na wannan daren ba wajibi ba ne, wato sunna ne ko mustahabbi. Me yake nuni akan haka? Saboda hadisin abin da shafi Urwa at-Ta'i, Urwatu Ta'i, wanda ya zo daga garin su Ta, wato ya zo ya samu Annabi a abin da ya shafi Muzdalifa. Sai Annabi sai yake cewa, "Na yi kaza, na yi kaza, shin ina da haji?" Sai Annabi yake cewa da shi, "Man hadara ma'ana hadhihi as-salah wa waqafa ma'ana hatta nadfa, wa qad waqafa qabla dhalika bi Arfata laylan aw naharan, faqad tamma hajju wa qada tafatha." To wannan hadisi ne ingantacce. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, duk wanda ya tsaya da mu a wannan guri muka yi sallah, kuma ya tsaya har muka tafi tare, wato dab da rana za ta fito sai mu tafi, wato a Muzdalifa kenan, bayani zai zo akan Muzdalifa, kuma ya tsaya a Arfa, wato da daddare ko da rana, to wannan hajjinsa ya cika. Wannan hajjinsa ya cika. Me yake nunawa? Manzala bai ambaci zaman Mina ba. To sai malamai suka ce zaman Minan nan sunna ne, Annabi ya yi shi ne a matsayin sunna, a matsayin shiri domin fita filin mene? Filin Arfa. Yan uwa, a gurguje da mu je filin Arfa. A gashi nan yanzu mun shiga mota, mun nufaci filin Arfa, wato rana ta tara kenan, tunda mun fita rana ta takwas, mun je mun kwana a Mina. A washe gari rana ta tara shine ranar Arfa, wanda an sunnanta mu wanda baya aikin haji ya azumi wannan ranan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumin wannan rana din yana daidai da, yana kankare maka wato zunubin da ya gabata na shekara da wanda kuma ake ciki na shekaran da ake ciki, wato shekara biyu. Kaga kenan lalle falala ce mai girma. Menene, me yasa aka kira wannan yini ranar Arfa?
A malamai suka ce an kira shi Arfa ne saboda lokacin da mala'ika Jibrilu ya nuna wa Annabi Ibrahim guraren wato aikin haji, sai ya fara masa, sai ya kare da Arfa. Sai Annabi Ibrahim ya ce, "Araftu, lalle na fahimta." To wannan araftu ɗin da ya faɗa, fa summiya Arafa, sai aka kira wannan ranan ranan Arfa. To mun ji abin da aka kira abin nan yawmu tarwiya, yawmu tarwiya. To me yasa aka kira shi kuma Arfa ranar Arfa? Daidai kowanne da munasabansa. A ranar Arfa nan yana da falala ƙwarai da gaske. Daga cikin falalansa, Allah subhanahu wata'ala ya rantse da shi a cikin Alkur'ani cewa walayalin ashir, sai ce wa shaf'i wal watr. Abdullahi Abbas yake cewa ma'anar ash-shaf'u wal watr shine asalin ash-shaf'u shine ranan sallah, wal watr kuma shine ranan Arfa, wato ranan 9 ga wata. Sa'annan har ila yau Allah subhanahu wataala ya ce wa shahidin wa mashhud, qutila ashabul ukhdud. To kafin nan sai ce wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Al yawmil maw'ud, malamai suka ce tafsirin annabi ne ma, cewa annabi ya fassara shi cewa ranan kiyama, wa shahidin kuma shi kuma ranan Arfa, wa mashhud kuma shine ranan Juma'a. To kenan ranaku ne masu falala. Daga cikin falalan Arfa shine a wannan rana aka cika addini, wato ayan da ta sauka take cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan aya ta sauka ne ranan Arfa. A Sayyidina Umar, wani wato fada ya zo gurinsa yana cewa wata aya a cikin Alkur'anin ku da ta sauka, da a ce mu ne fada fada ta sauka mana a cikin addinin mu, da mun ɗauki wannan ranar ranar Idi. Sai Sayyidina Umar ke cewa mun san wannan rana, wato mun san kuma inda ta sauka. Wannan rana shine ranar Arfa, kuma ranar Juma'a ne. Sa'annan wannan aya kuma ta ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, cewa yau mun cika muku addinin ku ko mun cika muku ni'imomin mu, inji Allah. Shi yasa babban malami Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, yake cewa man za'ama anna fi ad-dini bid'atan hasana faqad za'ama anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam khana fi risala, wa dhalika anna Allah ta'ala yaqul: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Cewa duk wanda ya riya a cikin zuciyansa cewa a cikin addini akwai wata bid'a da take wato hasana, wato wata bid'a mai kyau, to wannan kamar yana riya cewa fa annabi ya yi ha'inci wajen isar da manzanci, akwai abin da ya ɓoye bai isar ba. Saboda me yasa? Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, annabi ya isar da komai da komai. To ka zo ka ce kuma ga wani abu, to kamar kana ce annabi mene, annabi bai isar ba ne. To daga cikin falalan wannan rana shine rana ne wanda Allah da kansa yake kusantowa na musamman, kusantowar da ta dace da shi zuwa ga bayinsa, sai ya ce da mala'ikunsa, wato sai ya alfahari wa mala'iku da bayinsa, sai ce ga bayina nan sun zo shu'usan gubran, wato kayansu duk yayi kura, jikinsu duk yayi kura, kuma gashinsu duk ya dunkule, suna neman na gafarta musu, sai Allah ya gafarta musu. Wannan rana ranan karɓan addu'a ne. Ba a taɓa samun ranan da shedan ke kaskanta yake walakanta kamar ranar Arfa ba. Saboda haka rana ce wacce Allah subhanahu wataala yake ‘yanta bayi daga wuta, yake asalin gafarta musu, yake karɓan addu'o'insu. Sai ka ajiye addu'a. Daga cikin magabata akwai wanda suke ajiye addu'o'i sai ranar Arfa ta zo sai su yi wannan addu'a din. Saboda haka wannan rana rana ce ta musamman, amma ka kiyayi yin bid'a a cikin wannan rana, kamar ka ce wai sai ka je ka hau Jabalur Rahama, wancan dutse da yake cikin Arfa ɗin nan, ko kuma ka ce ga wani zikiri na musamman da zaka na yi, wanda kuma annabi bai iyakanta wani zikiri na musamman ba, sai dai wannan zikiri da zan faɗe shi yanzu shine yake cewa khairu du'a du'a yawmi Arafa, cewa mafificin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Cewa mafificiyan addu'a ita ce addu'an da aka yi ta ranar Arfa. Saboda haka in kana son addu'a, to ranar Arfa ga ta nan fa muna dab da ita, ka aje addu'o'inka ka roki Allah wanda baya mayar da addu'a, ana yana so a roƙe shi ya amsa. Lallai kai manya-manyan addu'o'i, muna da buƙatu manya-manya, da fatan Allah ya karɓa mana. Yace mafificiyan addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Wa khairu ma qultu, mafificiyan abin da na faɗa ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ba ma ni kawai ba, wannabiyuna min qabli, da kuma annabawan da suke kafina, suna cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Cewa Allah shi kaɗansa yake, ba shi da abokin tarayya, ba shi da mai hana shi ko mai sa shi, abin da ya ga dama yake yi. Wahdahu la sharika lahu, shi kaɗansa yake, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamdu, mulki da godiya da nau'o'inta gaba ɗaya, farkonta da ƙarshenta duk nashi ne subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma duk wani abu Allah mai iko ne a kansa. To a manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin abin da zaka faɗa a wannan yini shine wannan addu'a din. Mai tambaya zai iya tambaya, yaya za a yi wannan addu'an shine mafificin abin da mutum zai faɗa alhali cikinsa ba roƙo? To amsa kamar haka. Abu na farko shine lalle hadisi ya tabbata daga Fadala bin Abada cewa idan mutum yana so ya roƙi Allah a amsa masa roƙonsa, to ya fara da kambama Allah da yabansa da neman kusanci zuwa gare shi, ya kuma yi ƙoƙarin ƙasƙantar da kansa, wato ya nuna cewa shi abdun ne zalil muhtaj ila Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma antal ghani wa nahnu al-fuqara, cewa mutum ya kaskantar da kansa zuwa ga Allah. Sa'annan kuma mene? Sai ya yi salati zuwa ga annabi, ya kawo salati wa annabi domin ya kusanci asalin mai girma da asalin sunan mafi soyuwan bayi zuwa gare shi. An fahimta ko? To sa'an nan sai mutum sai ya sake addu'ansa. Kana sake wannan addu'a, muna fata ta samu karɓuwa, muna fata ta samu karɓuwa. Sai ya zama kenan wannan addu'a ana yin ta ne shimfiɗa domin mene? Wato wannan zikiri da na ambata, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ana yin su ne shimfiɗa domin addu'an da zaka yi a bayan ta samu karɓuwa. A wannan amsan farko kenan. Akwai amsa na biyu, shine Allah subhanahu wa ta'ala idan ka shagalta da ambatansa, to yakan iya baka ma abinda wanda ya roƙe shi ba a bashi ba. Saboda me yasa? Saboda Allah karim ne. Yayin da ka roƙe shi, to ya gane cewa roƙon nan da ka masa ka a yayin da ka kamba ba shi, ka yabe shi, kace Allahumma anta antal akram, Allahumma antal ali, Allahumma antal wahhab, Allahumma antal Razzaq, Allahumma as'aluka, Allahumma anta Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. Wato ka ambaci Allah da siffofinsa na kamala da sunayensa na buwaya, to ko baka ce Allah ba ni ba, sai Allah ya baka. Me yasa a lokacin da annabi yake magana akan yaye bakin ciki da damuwa, sai ce mafificin addu'a ta ce addu'an sahibul hut, wato Zunnun. Sai ce wannan addu'a idan mutum yayi, ma da abiha abdun illa sujiba lahu, ba wani bawan da zai addu'a da wannan addu'a face sai an amsa masa. Alhali shi sahibul hut bai ce Allah ka biya mun kaza ba, sai ya ce mene? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Abin da ya faɗa kenan, la ilaha illa ant, ya Allah na shaida babu abun bautawa bisa cancanta sai kai kaɗanka, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, inni kuntu min adh-dhalimin, ni kan azzalimi ne, na shiga cikin mutane azzalimai. Abin da ya faɗa kenan kawai. Sai Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa najjaynahu min al-gham, sai muka tseratar da shi daga bakin ciki da damuwa. Wa kadhalika nunjil mu'minin, Allah ce haka ma sauran bayi mu'minai muke tseratar da su. Saboda kenan wannan shi ma amsa ce mai kyau cewa wato ambatan Allah, in ka ambace shi, ka ambace shi, ko baka roke shi ba, sai Allah biya maka bukatunka. Ballantana kuma wannan faranan ana so idan ka je Arfa, a manzalar sallam ya yi abubuwa guda uku ne a Arfan nan. Wato karan farko da ya je, sai ya sauka a wani guri mai suna abin ya shafi Namira, sai ya yi huɗuba a wani guri da ake kiransa Urana, wanda yanzu haka an gina masallaci a gurin. To sai ya zo kuma ya tsaya a filin Arfa. Wannan wato tsayi wanda ya a filin Arfan nan tsayuwa ne wanda yake mai tsawo. Aka ce tunda annabi ya ɗaga hannunsa yana addu'a bai sauke ba har sai da rana ta faɗi, tun lokacin da ya yi sallan azahar da al'asar a farkon lokacin azahar, wato kusan zai kai wajen awa 5 kenan fa, ko ma sama da haka. Wato annabi ya dinga addu'a bai sauke ba, yana nuna asalin bukatunsa zuwa ga Allah da ibtihali da kaskantar da kai zuwa ga Mahalicci subhanahu wataala. Bai sauke hannu ba, aka ce har ya buƙaci sauke hannun wani abun sa ya faɗi, ko yana buƙata a miƙo masa wani abu, sai riƙe ɗaya hannu a sama, ɗayan kuma ya miƙa domin ya karɓi wannan abu. Wanda sai yake nuna cewa wannan farana yana da kyau lallai, wato baccin da aka ce kai a Mina ɗin nan fa ba a banza ba ne.
Wato saboda ka samu ƙarfin jiki, ka sami ƙarfin hali, domin mene? Domin ka asalin samu wannan falala na wannan rana, na ranar Arfa. Saboda haka rana ce wacce take buƙatan a yi mata shiri. A yaushe tsayuwan yake farawa? Tsayuwan yana farawa ne ana idar da sallan azahar aka goya da la'asar, domin za a yi sallan azahar a wannan filin a raka'a biyu, sa'annan a goya da la'asar shi ma raka'a biyu, wato jam'i. Da a kira sallan azahar, aka kira sallah, to liman shi in ya zo, wato za a tada ikaman sallan azahar, sai a yi sallan azahar. Ba za a sake wata kiran sallan ba, sai a tada ikama a yi sallan asar a lokaci guda. To amma kafin nan kuma ana so a yi khutba, wato khutban ana yin ta ne kafin sallolin guda biyu. To amma babu laifi dan ba ku je masallaci din ba, kana tare da mutane ko abokanka, bayan kun sallan ka tashi ka tunasar da su wannan addu'o'in, ba matsayin khutba ba, wannan babu laifi. Amma khutban ita ana yin ta ne wato bai kamar mene, kamar khutban sallan juma'a, wato ana yin ta ne kafin mene, kafin sallan ne, ba bayan sallah ba. Kenan ana yin sallah raka'a biyu, kuma a yi khutba kafin ta, kuma akan haɗa sallolin gaba ɗaya, wannan babu saɓani. Wato malamai sun yi ijma'i cewa salloli a ranar Arfa haɗa su ake, wannan babu saɓani. Kuma babu saɓani cewa salloli guda biyun nan kasurun su ake, wato ba raka huɗu ake ba, sawa'un da wanda yake ɗan garin Makka da wanda yake kuma ya zo aikin hajji daga wani gari ne. Saboda haka bayan an yi wannan kuma, to shikenan sai a dinga addu'o'i. Babu wani addu'a na musamman da ake a wannan ranar Arfa ɗin. Kuma bai wa dole sai ka tashi ka je guri mai nisa dan ka je ka ji huɗuba ba. In dai gurin da ka zauna na da nisa saboda yawan mutane, to babu laifi ku tsaya ku yi sallah a tantin ku, wato a wannan sheman naku, sannan a samu wani ya jagorance ku, sannan ya tashi ya tunasar da ku abin da za a yi kamar da dai aka saba yi. To saboda haka wannan rana za a tsaya a dinga addu'o'i, ana kusanci ga Allah. In mutum ya gaji zai iya zama, in mutum ya ji ma bacci ya kama shi, to zai iya bacci, amma fa ka kiyaye, kar ka yi bacci dogon dogon bacci, saboda kar a tafi a barka, kar ka yadda a maka nisa. Wannan rana ce mai girma. Saboda haka mutum zai iya bacci, ba a hana shi ba. Za ka iya addu'a a kwance, za ka iya addu'a a zaune, za ka iya karanta Alkur'ani mai girma, za ka iya salatin Annabi, za ka iya hailala, za ka iya tasbihi, duk wani abin da ke ambatan Allah ne, to wannan gurinsa ne. Amma mafificin abin da za ka faɗa, Annabi ya faɗa maka cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan tsayuwa ya fara kenan har zuwa rana ta faɗi. Ba a yadda ka bar Arfa ba in rana ba ta faɗi ba. Idan mutum ya kuskura ya bar filin Arfa, wato kafin rana ta faɗi, to wannan sai ya zubar da jini. Wannan sai ya zubar da jini. A wasu malamai ma suka ce bayi da mene, bayi da aikin haji, inji Imamu Malik. Imam Malik yana cewa idan mutum ya bar filin Arfa kafin rana ta faɗi, to shikenan bayi da aikin haji. To kaga wannan abu ne gaskiya mai girma. Abu ne mai girma, wato aikinsa ya, abu ne shafi, wato bayi da wannan tsayawa din, bayi da wannan tsayawan Arfa. Kuma dama manzo Allah ce alhajju Arafa, alhajju Arafa, bi ma'ana aikin haji shine tsayawan Arfa ɗin nan. To saboda kaga mutum ba zai wasa da wannan ba. Idan asalin abin da ya shafi rana ta faɗi, to kuma ba a so a yi sallan magrib a wannan wurin. Idan rana ta faɗi, ana so kuma a kwaranya a tafi, summa afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Yauwa, sa'an nan mutane su kwaranye su gangara zuwa ga asalin filin Muzdalifa domin a je a yi sallah. Ba a da ke sallah a hanya ba, ana so ke sallah ne a filin Muzdalifa. An fahimta ko? Saboda haka bayani da ya zo kan abin da shafi wato me ake a filin Muzdalifa, kuma menene ake abin da shafi a filin Mina da kuma jifan jamra. Ina ga zan tsaya a nan gurin. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.